Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙannen Mijina, wanda marubuciya Nasiba I Uba ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sophie, wadda ita ce yarinyar da Mommy take so in aura. Ni yaushe? Na shiga uku. Daɗa rungume ta ya shiga shafa mata bayanta a hankali cikin kwantar da murya ya shiga rarrashinta da ban baki. Kuka take yi kamar ranta zai fita. Sophie, ki yi shiru, ba na son Mawadda, ke nake so, ke ce zaɓina. Sophie, ke ce rayuwata, kukanki yana ƙona min rai. Di, shi kenan za mu rabu ko? Ka daina so na. Na shiga uku. Sophie, ya isa. Kina so in yi kuka ko kina son jefa ni a cikin damuwa ko? A'a Di. To ki yi shiru. Ai ba yanzun za a yi auren ba. Kin ji? Nan dai ta rarrashinta har ya samu ta kwantar da hankalinta. Momi ce zaune a kusa da maigidanta tana ba shi labarin auren da As-Sadiq zai ƙara. Ya yi shiru can ya nisa ya ce, yanzu Hajiya Karima ba za ki bar maganar yarinyar nan ba ko? A'a Alhaji, ni ma ba yadda ban yi da As-Sadiq ya bar maganar auren nan ba ya ƙi. Ba laifi, za mu yi magana da shi. Dududu yaushe ya yi auren? Kai ma ka faɗa Alhaji, to 'ya'yan yanzun ne. In suka so abu to sai fa sun yi hankalinsu zai kwanta. Allah ya shirya, amin. Shigowar Faruk ce ta katse musu hirar, da sallama ya shiga suka amsa masa, ƙarasawa ya gaban Daddy ya miƙa masa hannu. Daddy, barka da dare. Yauwa Umaru Faruk, da fatan kana ci gaba da shirin tafiya. I Daddy, na ma gama. Shiri na kawai ina jiran lokaci ne. To amma Daddy, duk bayan shekara ɗaya zan dinga zuwa ganin ku. Sai yanzu Momi ta sa baki, a'a ka bari ka gama gaba ɗaya ka zo. Momi, da gaske dai ashe ba kya so na. Daddy, ka ji abin da Momi na ta faɗa? Dariya suka yi saboda yadda ya yi maganar. Faruk, tana son ka mana. Ka ƙyale shi Alhaji, ai shi ya san laifin da yake min. Nan dai suka ci gaba da hirarsu, ƙarshe ya musu sallama ya sauko. Jalila ya tarar zaune ta sa littafi a gaba ta zuba uban tagumi. Ya dube ta ya ce, Alhuda-huda sarkin karatu. Lafiya dai ko? Glass ɗin fuskarta ta cire ta goge hawayen fuskarta ta ce, Yaya Faruk, don Allah ka raka ni gidan Yaya As-Sadiq in daɗa ba shi haƙuri. Wallahi kunyarsa nake ji. Jalila kenan. Sanda kika yi musu sanadin rasa bebinsu ni na raka ki? Ban san kin je ba, don haka ke kaɗai za ki yanzun ma. Yana gama faɗa ya yi gaba ya bar ta a nan. Yau ne ranar da Faruk zai tafi Dubai, kowa ya shirya don rakiya. Ya shiga ya yi wa Safiya sallama, ya tarar da ita a kicin tana ƙarasa masa dambun kaza. Ta gama ta juye masa ta haɗa masa da kilishi ta miƙa masa. Ƙin karɓa ya ce, cap, ba za ki raka ni ba? Me zai hana ni raka ƙaramin mai gida, yanzun zan je in shirya. Yauwa, ai gwanda anty, don Allah ki ci gaba da haƙuri da yaran nan. Wata rana za su daina. Haba Faruk, ba damuwa. Na gode da ƙoƙarinka gare ni, Allah ya bar zumunci ya kai ka lafiya ya ba da abin da aka tafi nema. Amin anty, na gode. Ya sa kai ya fita ɗaki ta koma ta tarar da As-Sadiq duƙunƙune a bargo. Ƙarasawa ta yi ta yaye bargon ta fara magana. Di, ka tashi mu shirya, Faruk fa zai tafi. Wani irin huci ne ya fito daga bargon, a gigice ta taɓa jikinsa ta ji zafi. Di, me ya same ka, me ke damunka? Sophie, rufe ni, sanyi nake ji, kaina kamar zai faɗo. Kuka ta sa ta rungume shi a jikinta. Ta rasa me za ta yi masa, buɗe idonsa ya yi da ya kaɗa ya yi jazir ya ce, Sophie, kukanki ba abin da zai ƙara min sai ciwo, don Allah ki yi shiru. Wash, ya faɗa yana dafe kansa. Ƙarar wayarsa ne ya katse shi, Safiya ce ta ɗauka, Faruk ne. Ta ɗauka ta fara magana, kuka ya ƙwace mata, Faruk, As-Sadiq ba shi da lafiya. Bai tambayi me ya same shi ba ya ƙaraso gidan, a bakin ƙofa ya tsaya, Safiya ta sa hijabi ta ce ya shigo. Shiga ya ƙarasa gabansa ya yi masa sannu. Ya yi da shi su tafi asibiti ya ƙi, ya ce kar ya faɗa wa su Momi yana kwance. Suka yi sallama ya tafi. Safiya ta raka shi bakin gate ta dawo, wayarta ta ɗauka ta shiga neman layin yayanta. Dr. Almustapha bugu biyu ya ɗauka, tana kuka ta fara magana. Yaya As-Sadiq ba shi da lafiya, ka taimaka ka zo ka duba shi kar ya mutu. Me ya same shi? Ke daga ciwo sai mutuwa ko? Ga ni nan.
Ɗaki ta koma ta jiƙo tawul ta zo ta cire masa jallabiyar jikinsa ta shiga danna masa jikinsa tana hawaye. A hankali ya buɗe idonsa ya zuba mata ido. Kai ya girgiza mata alamar ta daina. Ya kama hannunta ya sumbata. Daddy ne ya tambayi Faruk ina As-Sadiq. Yake faɗa masa ba shi da lafiya. Tafiya suka yi ba su dawo ba sai da jirginsu ya tashi. As-Sadiq ne kwance a cinyar Safiya tana ta shafa sumar kansa. Ya rintse idonsa. Wayarta ta yi ringing, tana ɗagawa ta ga yayanta ne. Zaɓe kan As-Sadiq ta yi ta ɗora a kan fulo ta je ta shigo da shi, sanye yake cikin ƙananun kaya masu tsananin kyau. Idonsa sanye da farin glass, duk inda ake neman ɗan gayun namiji aka samu Almustapha an gama. Kallon ta ya yi ya ce, ina As-Sadiq ɗin? Safiya, ke ba dama mutum ya yi ciwo sai ki ce mutuwa zai yi ko? Dariya dai ta ce ya zauna. Ta shiga ta tarar da shi a zaune ya dafe kai, ta ƙarasa ta riƙe hannunsa ta ce, Di, sannu ka taso, Yaya Almustapha ya zo duba ka. Sofi, ba zan iya tashi ba, kaina kamar ya tsage, ki ce ya shigo. Tashi ta yi ta je ta ce ya shigo, shiga ya yi ya masa sannu ya fara duba shi. A take ya gano malaria ce da kuma damuwa. Ya rubuta masa magani ya masa allurar barci. Yana shirin tafiya ne sai ga su Jalila sun dawo suka biyo duba As-Sadiq. Tun da Jalila ta gan shi ta daɗa gigicewa, ido ta zuba masa har sai da ya juyo ya kalle su. Ya ce, ‘yan mata sannunku, ya mai jiki? Suka amsa da yawwa. Jalila ce ta ɗora da mai jiki ai kai za mu tambaya dakta. Haka ne, i mana. Ya musu sallama ya tafi, nan fa daɗi ya kama Jalila, su Afifa kuwa haushi ta ba su. Suka shiga suka duba yayan nasu yana ta bacci suka fito. Suna yi mata sallama suka tafi. Ta yi ta yi su zauna suka ƙi, gurin mijinta ta koma ta zuba masa ido yana ta bacci. Ta shige jikinsa ta kwanta tare da sakar masa kiss a leɓɓansa. Su Farhana kuwa suna zuwa gidan Momi. Suna zuwa gida Momi ta ce ya suka dawo da wuri? Afifa ta ce mun ce za mu zauna shi ne ta ce mu tafi kar mu dami mijinta. Ita wa ɗin? Momi matarsa mana. Kai nake saurare Sadauki. Gabansa ne ya shiga faɗuwa yayin da kalaman mominsa ya shiga yawo a ƙwaƙwalwarsa. A hankali ya buɗe baki ya ce, i Daddy, ni nake son ta. To amma Sadauki yaushe ka yi auren? To shi kenan dai ba laifi. Za mu je neman aurenta. To Daddy na gode, Allah ya ja kwana. Amin Sadauki, Allah ya ma albarka, ka gaida min da ‘yar tawa. Ko ka rarrashe ta ka ji ko? To Daddy na gode. Ya masa sallama ya sauko, yana sauka ya haɗu da Momi, kallonsa ta yi ta ce ya kuka yi da daddyn naku? Nan ya ba ta labarin yadda suka yi, murmushi ta yi ta sa masa albarka. Ya yi mata sallama ya tafi. Su Farhana na jin yadda suka yi suka hau ihun murna. Waya suka yi wa Muwadda suka yi mata albishir. Murna ta yi tare da ƙulla aniyar su ita da mahaifiyarta. As-Sadiq yana fita gidan yayarsa ya nufa. Waya ya yi wa Safiya kar ta ji shiru ya je gidan Yaya Hannatu, ta amsa da a gaida ta. Yana zuwa ya tarar da ita a falo yaranta tana ta wasa. Suna ganinsa suka taso a guje, Uncle oyoyo. Rungume su ya ƙarasa gurin yayar tasa ya gaida ta. As-Sadiq, lafiyarka? Me ke damunka? Shiru ya yi idonsa ya kaɗa ya yi ja. Mai aikinta ta kira ta zo ta ja yaran zuwa ɗakinsu. Ta maida kallonta gare shi ta ce, As-Sadiq, gaya min damuwarka. Yaya, Momi ce, sai kuma ya shiru. Da ƙyar dai ya ba ta labarin abin da ya faru, ta yi shiru. Can ta nisa ta ce, ba abin da zan ce maka As-Sadiq sai dai in ba ka haƙuri. Ka yi wa Momi biyayya As-Sadiq. Na yi iya yina in fahimtar da Momi amma ta ƙi fahimta ta. Yaya zan yi da Safiya? Me zan ce mata? Kar ka damu za ta fahimce ka, ka ji? Amma kar ka faɗa mata yanzun. Ya amsa da to. Ya mata sallama ya tafi. Safiya ce zaune tana ta jiran As-Sadiq bai dawo ba sai ga Afifa ta shigo da ledar rake a hannunta. Ta gaida Safiya ta samu guri ta zauna ta ɗau remote tana canza tashar da ta tarar tana kalla. Bata ce mata ƙala ba ta ɗauko rakenta ta fara sha. Ta kalli Safiya ta ce, Anty Safiya ga rake. A'a na gode Afifa amma don Allah kar ki ɓata gurin. Kin ji ki sai ka ce ƙaramar yarinya. Ta ja bakinta ta yi shiru ta ci gaba da kallon ta. Wayarta ce ta hau ringing ta shiga ɗaki ta ɗauka.
Yayarta ce Amina take faɗa mata yayar Ruƙayya ta haihu, ta yi ta murna. Ta kira yayar tasu ta yi mata murna, ta faɗa mata za ta zo da safe. Suka yi sallama ta fito. Me za ta gani? Afifa ta ɓata mata falo da ɓawon rake, ta yi tafiyarta gurin. Ta yi tafiyarta. Gurin ta zuba wa ido ta ɗauko tsintsiya kenan. Ta ɗauko tsintsiya kenan Asadiq ya shigo. Gurin ya kalla ya ce, "Sofi, ya haka? Waye ya sha mana rake a falo?" Di, Afifa ce. Tsintsiyar ya karɓa a hannunta ya share gurin, ya gama ya shiga toilet ya yi wanka. Gaba ɗaya Sofinsa tausayi take ba shi. Suka fito falo suka ci abinci, ta faɗa masa haihuwar yayarta, ya yi murna. Ya shafi cikinta ya ce, "Saura ke Sofi." Di, tsoro nake ji. Sofi, yau zan ba ki baby, ki shirya. Di, wallahi ban so. Washegari suka shirya za su je gidan yayar Ruƙayya. Biyawa suka yi gidan su Asadiq za su gaida Momi. Suka shiga ba kowa a falo. Ya ce Safiya ta zauna ya kira Momi. Zama ta bai daɗe da shiga ba Farhana ta fito daga kicin ɗin. Kwaf ɗin zoɓo a hannunta. Tana zuwa daidai gaban Safiya kwaf ɗin ya suɓuce ya zube a jikinta. Ya ɓata mata kayanta, hakan ya yi daidai da fitowar Asadiq. Yana ƙarasawa ya ɗauke Farhana da mari. Zai ƙara mata Momi ta daka masa tsawa. "Asadiq, kana hauka ne za ka sa min yarinya a gaba kana marinta? A kan wane dalili?" Momi, ki duba fa ki ga abin da ta yi wa Sofi. To za ta yi mata da gangan ne? Kar ka kuma dukar min 'ya'ya. Za ka zama Faruk ko? Safiya tana zaune ta rasa ma me za ta ce. Ta gaida Momi ta amsa a daƙile. Asadiq ne ya dube ta ya ce ta taso su tafi. Farhana kuwa tana jikin Momi tana garsheƙan kuka. Afifa ce ta fito daga ɗaki ta dubi Momi ta ce, "Momi, me ya sami yaya Farhana?" Wai saboda ta zuba wa matarsa lemo a jiki shi ne ya mare ta. Cap yi shirinki yaya Farhana, Allah sai na rama miki. Momi tana jin su ba ta yi ƙoƙarin hana su ba. Su Asadiq suna fita kai tsaye gida suka koma, ya cire wa Safiya kayan da Farhana ta ɓata mata. Ya haɗa mata ruwan ɗumi ta shiga ta yi wanka, tana cikin wankan kuka ya ƙwace mata. Shashsheƙar kukanta Asadiq ya ji, ya tura ƙofar toilet ɗin, a zaune ya same ta a cikin baf. Ta haɗa kai da gwiwa. Ƙarasawa ya gabanta ya ɗago da kanta, idonsa ya zuba mata masu narkar mata da zuciya. A hankali ya kira sunanta. "Sweet Sophie, kuka fa. Please ki yi haƙuri ki yi shiru, na san ba a kyauta miki ba. Amma ki bar ni da ita sai ranta ya ɓaci. Ki taimaka min in yi wa Momi biyayya." Di, ƙannenka ba sa so na, me na yi musu? Di, na gaji ba zan iya ba, please ka maida ni gurin Ummina. Sophie, ya za ki faɗi hakan? Kina tunanin zan iya rabuwa da ke ne? Kar ki kuma faɗa. Za ta kuma magana kenan ya toshe bakinta da nasa. Asadiq kenan. Ya san salon mantar da matarsa damuwa. Da kansa ya yi mata wankan suka fito, ya buɗe wardrobe ɗinta. Ya ɗauko mata atamfa super orange da adon fulawowi yellow. Ɗinkin half gown da zani. Ta shirya tsaf ta yi kyau har ta fi shigarta ta farko. Ya ɗauko yadi light orange ya sa mai tsada, kana iya hango farar vest ɗinsa. Kallon ta ya yi ya sumbaci goshinta ya ce, "Sweet Sophie, kin yi kyau. Kai ma ka yi kyau Di." Suka gama shirinsu suka fito, a harabar gidan suka tsaya suka sha picture. Suka gama suka shiga mota suka tafi. Tun da suka hau titi yake daɗa rarrashinta. A daidai wani babban kanti suka tsaya, an rubuta Baby Dream. Ɗagowa ta ta kalle shi ta ce, "Di, ya haka? Me kuma za mu yi a nan?" I, zan fara tarin kayan baby ne. Dariya suka yi suka fito suka shiga ciki. Kayan baby Asadiq ya shiga ɗiba. Fal Sofi tana kallon sa, ya gama ya biya kuɗin suka fito suka tafi. Ido ta zuba masa, ya yi murmushi tare da lakuce mata hanci. Ya ce, "Ya dai? Ko mu koma gida ne?" Di, mu yi me a gida kuma? A'a, na sani ko don kin ji na ce zan fara tarin kayan baby ki ce mu koma ko za mu samu yau? La Di, sharri ko? To ai ni ba na so, fin ƙarfina kawai kake yi. Ke dai ki gode Allah kin samu jarumin miji. Dariya suka yi, a haka suka ƙarasa gidan Rukayya, ta shiga da murnarta nan fa Suhaila ta rungume ta tana murnar ganinta. Matsa, ni baby zan ɗauka. Kuka ta sa wai Anty Safiya ba ta son ta. Ta ja ta jikinta tana rarrashinta. Ruƙayya ce ta dube ta ta ce, "Sofi, ina Asadiq ɗin?" La, yana waje yaya. Dan hauka kika bar shi a waje? Ki je ki shigo da shi.
Tashi ta je ta same shi a mota yana waya da Faruk, ta jira ya gama ta ce, "Di, afuwan na barka ko?" "Ba komai Sofi, ai ina nan ina kallon 'yan mata." Duka ta kai masa ya goce ya riƙe hannun, ai kuwa ta cije shi ya saki. Ya ƙara. ‘Yar ƙara ya yi gaba ɗaya jan-bakinta ya goge a hannunsa. "Di, ka ga ko ka sa na goge jan-bakina, Allah sai ka biya ni." "To ba don ni aka sa ba to na goge abina." Suka gama shiriritarsu suka jero gwanin sha'awa. Ya gaida Yaya Ruƙayya tare da yi mata barka. Suhaila ta ƙarasa gabansa ta ce, "Uncle, ka ga bebinmu?" "Na gani Suhaila, ai da shi za mu tafi." "A'a uncle, ku ma ku siyo naku." Aka yi dariya ya miƙe zai tafi ya ba wa mai jego 10K. Ya ba wa Safiya kayan baby ta ba ta, ya yi musu sallama ya tafi. Safiya ta ba wa yayarta rashin kirkin da ƙannen mijinta suke mata. Ta daɗa ba ta haƙuri tare da kwantar mata da hankali. A ɓangaren Mawadda kuwa shiri take ta yi don zuwa gurin As-Sadiq. Ta ci wasu ƙananun kaya ta yafa yalolon mayafi ta fito ta ɗau motarta ta fita. Wayarta ta ɗauka ta shiga neman layin As-Sadiq sai da ta kusan tsinkewa sannan ya ɗauka. Shiru ya yi ta fara magana, "Sweetie, kana gida?" "Kamar ya ina gida, wace irin tambaya kenan?" "Ina son ganin ka ne, ina ofis." "Okay." Bai kawo za ta iya zuwa ofis ɗinsu ba kawai sai jin bugu ya yi. Ya yi tunanin Ashida ne, kansa a dunkufe ya ce a shigo. Har ya fara magana, "Abokina, ya aka yi ne?" Shiru ya ji an yi. Ya ɗago da kansa da mamaki ya ga Mawadda tsaye. Ta zuba masa ido. Da ƙaraji ya fara magana, "Mawadda, ba ki da hankali ne? Me ya kawo ki ofis ɗina?" "Sweetie, ka yi haƙuri, son ganin ka nake. Ko ka san jiya ban iya bacci ba?" "Ban sani ba kuma ba na son in sani." So that, get out from office, sweetie." Kanta ta ƙarasa. Kan ta ƙarasa ya buga teburinsa da ƙarfi ya nuna mata hanyar fita. Yanayin fuskarsa ta kalla ta ji tsoro ta fita. Kai tsaye gidan su As-Sadiq ta wuce, tana zuwa ta faɗa wa Momi abin da As-Sadiq ya mata. Nan Momi ta shiga aikin faɗa. ‘Ya'yanta suna zuga ta. Yau ake sunan yayar Safiya Ruƙayya, tun cikin dare Safiya take fama da ciwon kai. Ta ƙi faɗa wa As-Sadiq, a haka ta shirya ya kai ta. Daman ta aika wa su Farhana su zo su je. Suka ce ba za su ba. As-Sadiq ya kula da yanayinta ya ce, "Sophie, are you okay?" "Yep Dee." "Okay, ki kular min da kanki." Ta amsa ta shige, ya ja motarsa ya tafi. An fara shagalin suna ciwon ciki ya matsa wa Sophie, ɗakin Ruƙayya ta shiga ta kwanta. Nan da nan bacci.
To masu sauraron, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.